أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna so mai tsokaci akan wani abu da ke faruwa na tax reform wanda gwamnatin demokradiyya take so ta yi, wanda na ga wasu malamai suna ta tada jijiyoyin wuya kamar inda suka saba. To, kullum muna gaya muku, ita demokradiyya addini ce daban, musulunci addini daban. Ko kuke so ku yi wa Allah shishigi, ku ce za ku haɗa guda biyan aiki da shi. Mu kuma muna gaya muku ba zai haɗu ba, ba zai haɗu ba. Shi yasa mu muna Tinubu kai abin da ya ga dama. Duk malamin da ya magana ka ce ya tsaya addinin shi. Malami ya san shi da addinin musulunci, ba a san shi da addinin demokradiyya ba. Sai aka Tinubu a yi sa haraji. Kuma yanzu abin da muke addu'a ma Tinubu nan gaba, kuka sa arewa a kasuwa, ko ka sa duk wani musulmi jizya ya dinga biya 5,000 5,000, 10,000 10,000 duk wata. Ko Allah zai sa su gane abin da ake yi, ko Allah ya sa su fahimci karatun da ake musu. Ba inda za a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sadiqul amin masduq ya faɗi abu, wani malamai su tunani su ce su ga sha da suke gani kuma su je a zauna lafiya. Ba zai yi ba, ba zai yi ba. Za ka ce a zo a yi shari'an Allah, a zo a yi tauhidi, a zo a yi addini, saboda suna iyo suna cewa nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoro kar talauci ya kama mu, saboda haka a shiga a gyara, a shiga a gyara, a shiga a gyara. Da Allah duba. Duk da suke cewa a shiga a gyara fa bata wuce samun shinkafa ko samun kuɗin shiga ba. Wannan duk shi da yanda yasa ake cewa a shiga a gyara, a shiga a gyara. Wallahi ba za ku yi nasara ba. Kuma wallahi babu izza a demokradiyya har duniya ta nade. Shi yasa ko ku bar 'yan demokradiyya su yi demokradiyyar su. Musulmi kuma da zai addini a bar shi musuluncin shi. Saboda haka wannan saƙo ne zuwa ga masu tauhidi, masu aƙida, masu kishin addini. Wannan kai ya dame ku wannan matsalar. Mu da mun karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari. Munafukai ne a cikin mu da azzalimai da makiya Allah, makiya addinin Allah. Idan aka ce a zo abu addini, a zo abu shirya da manzon Allah ya zo shi, a zo amfani da littafin Allah da sunnan manzon Allah a jagorance jama'a, sai ga suna fitowa suna tsoro, za ku tada rigima, za ku tada rikici. Kuma malami yake faɗan wannan. Shi yasa Allah ya ba mu labari ma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce musu su zo su bi abin da ya zo da shi, sai suka ce wa qalu, suke cewa in nattabi'il huda ma'aka nutakhattaf min ardina. Ibn Kasir ke cewa yaqulu Allah, yaqulu ta'ala mukhbiran an i'tidhari ba'd al-kuffari fi adami ittiba'i al-huda haythu qalu lirrasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka zamani yake, kowane zamani in ka ce a zo a bi shirya manzon Allah, za a samu makiya Allah, za a samu mushrikai, munafikai, so su ta kawo uzuri da yawa. In demokradiyya a shiga a gyara, uzuri, a ta kawo uzuri da yawa. Mun yadda kafirci ne, amma kaza, amma kaza. Haka suka ce manzon Allah, suka ce idan muka bi ka, suka ce muna tsoro abin da za a yi mana. Ai nakhsha in ittaba'na ma ji'ta bihi min al-huda wa khalafna man hawlana min al-ahya'i al-arab al-mushrikin ay yaqsiduna bil adha wal muharaba. Haka mu ma yake faɗa, a zo a bi shirya, a zo a yi tauhidi, a zo a tsaye da littafin Allah a cikin bayin Allah. Sai ya ce a muna tsoro za ku tada rikici, za a cutar da mu, za a yaƙe mu. Fa takhattafuna aina ma kunna, za a dinga mana ɗaukan ɗaɗɗari da suka gamu. Wannan fa shine me? Shine uzurin mutane fa. Kowane zamani, kowane lokaci aka zo musu da awan annabta, aka zo musu da risala ta manzanci, sai su kawo uzuri kala kala, kala kala. Yanzu duba uzurin da in wancan mushrika suka kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Kasir yake cewa hadha alladhi itadharu bihi